Musulmi muna marhaba da zuwan shaharar Ramadana.
Ramadan, ya Ramadan, watan alfarma, shaharar Ramadan.
Suna na Honorable Rilwanu Anka, kuma tsohon kantoma na Wara mu ADC Anka Local Government. Wato abinda an makasudin zakuwata a wannan wuri mai albarka, a wannan makaranta ta Malama Lami. A satin da ya gabata ta zo ta same ni bisa ga abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan yankuna naku, na duk abin da ake yi na alharai, babu wani abu na wani ɗan siyasa wanda ya taɓa shigowa a wannan yankin naku. Duk wanda za ka ga an ka kulla magana da shi ko wani abu, to ƙoƙarin ya kai na cewa ya tura abin nan wani wuri, ko da an bayar saƙo ya isa ga mutane, sai ka ga mutane suna ƙoƙarin zalunci ko kuma cin amana, ba su iya bada abin nan inda an ka ce a kai shi. To da wannan Allah ya kaddara suka same ni gida, suka faɗa min na cewa suna da 'yan ƙungiyoyi waɗanda sun ka na harkar addini, kuma suna son a taimaka musu domin duk abin da za a yi a cikin wannan jiha, ita harkar addini bai dace a bata a baya ba. To amma dai su gaskiya har yanzu hannunsu bai kai ko ina inda suke zuwa wurin neman taimako, ko sun tafi an ba kai jagororin da ake ba suna cin amana, ba su iya taimakawa domin su isar da wannan sako. To da wannan Allah ya kaddare ƙungiyoyin nasu suna da yawa, ina ganin kama su 600 da wani abu ne ƙungiyoyin da sun karga su 644 suka zo suka iske ni na cewa ga matsayin da sun karga su haka kai ƙarshe. To in ji Allah cikin iyawa tai, yau an waye gari na samu saƙo na shinkafa daga Abdulmalik Zannan Bungudu, wanda kuka ji ana faɗi na cewa Zanna, wanda a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru da Bungudu. To ya bani saƙo na shinkafa, zan bi wa'annan makarantu kamar yadda kun ga na cewa ga wa'annan guda biyu an riga an zo da su. To wurin ku mun ka fara bisa tsakani da Allah, kuma kowace makaranta za mu bi ta ɗaya bayan ɗaya mu tabbatar da na cewa abin nan da an ka ce a bayat, shin yana kai, shin koko bai kai. To da wannan yanzu ita malama da sahi na kira su na ce to da Allah su zo, ga sako an bani, kuma da aka bani saƙon ga haka ne riga na gabatar musu da su, suka yi aiki da kansu. Na ce musu to ya kamata da Allah ku bani lokaci wa yan fara. Yanzu a yanzu in ban nan akwai makaranta guda huɗu wanda zan taka, kuma insha Allah su ma da aka yi haka haka su ma sauran makarantun nan za a ɗauka su ma a tai a kai musu. To da wannan muke fata bakunan ku masu albarka. Kun san watan da ake ciki wata ne na azumi, wata ne wanda Allah ke amsa addu'a. Kun san halin da jihar ga take ciki. To a yi mana addu'a da wanda ya bada abin ga da mu da mun ka zan sababu na amsa abin nan zuwa ga hannunsa. Ubangiji Allah shi biya mana bukatocin mu baki ɗaya. Idan har yana da wata buƙata wadda ta wuce matsayin da a gare shi, to Allah ka hi mu sani, kuma Allah ka biya mashi bukatarsa. Bayan wannan ɗawainiyar da yake ta yi da al'umma, ya kamata a ce wa'annan abubuwan da yake na alheri a ce Maru Bungudu sun ka tsaya. Amma ku dibi Gusau ga abin ga yau, in ka diba irin Gumi, in kun ka diba irin Zurmi, in kun ka diba irin Tsafe, irin Anka, duk babu inda wanga alherin nashi bai a cikin faɗin jihar ga bai tura shi ba. To insha Allah kamar da mun riga muka yi haka, kowane lokaci akai akai za mu rinka zarto ku mu ga hanyoyin da za mu bi a sake lalabo wani abu wanda za a samu a kawo muku. Malama kuma yana faɗa miki kamar da Allah ya kadar mun ka zo wannan wuri, na ga yadda yanayin ke yake. Insha Allah za mu magana da shi mu ga hanyoyin da za a bi a samu wani wuri ko da haya ne inda za a kama wa'annan ɗaliban kamin a samu inda za a sayi, in Allah da a gina musu wuri. Idan muka yi magana, ba za mu zakwa mu to mu yi magana ta 'yan siyasa ta 'yan ƙarya ba. In na san jagora na siyasance bai iyawa, ba zan buɗe baki in ce abu ba, saboda shi ma ya samu sila ga mai gida ne Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Yau yan an ka ce shehi, an san mai faɗa da cikawa na. In an ka ce zanna, an san mai faɗa da cikawa na. To da wannan muke roƙonku don Allah ku taimaka musu da addu'a, Allah shi biya musu bukatunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da nuna mana wannan rana mai albarka, ranar Laraba wanda ya kasance 10 ga watan Ramalana. Za a sadar da aikin alkhairi daga shugabanmu Honorable Rilwanu Anka zuwa ga hannun mai gidanmu kacokan Zannan Bungudu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah bukatun da yake nema, wanda yake da gurin ya kai gare shi, muna fatan alkhairi gare shi, Allah ya cika masa. Duk inda yake aikata alkhairi, alkhairansu sun bayyana wurare daban-daban tun muna ji ana faɗi, gashi har yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci ya shigo ga hannunmu dumu-dumu. Za mu amfana da wannan tallafi na shinkafa. Ubangiji Allah ya sa abincin aljanna ne ya bamu. Ubangiji Allah ya cika mai guri ne na alkhairi. Allah ya albarkaci iyalan shi da mu da shi baki ɗai. Shugabanmu Allah ba shi ikon jajincewa. Bisa ga wannan albishir da Honorable Rilwanu Anka ya manna za a samu na wurin zama, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Mun yi yawo, mun yi yawo, tun siyasa Yarima muke yawo don mu samu Allah ya taimake mu, ba inda mu kai takardu ba. To sai yau Allah subhanahu wata'ala ya kadar muka ji magana bakin wanda zai, in ya ce zai yi, zai yi, in ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. To Ubangiji Allah ya cika muna, Allah ya taimake mu, Allah kai muna jagoranci, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira, matsayin da yake nema Allah ka bashi, ka ba duk musulmi baki ɗaya. Ubangiji Allah ka sa sanadiyyar wannan sadaka ya kawo mana aminci da zama lafiya a cikin garuruwan mu, dan albarkacin Annabi da Alkur'ani, bija rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu.
Ka biya ma kowa buƙata ta ta alkhairi. Ya Allah Ubangiji, yanda mun ka taru wurin nan, Allah ka tara mu aljanna firdausi bi ghairi hisab. Ya Allah Ubangiji, Allah ka kai matsayinsu inda suka nema. Ya Allah, inda ba su iyawa, Allah ka iya masu. Ya Allah, ka fitar da su sharrin mashairanta. Ya Allah, ka tsare su da sharrin mahasada da maƙiya. Ya Allah Ubangiji, ka jajance masu cikin ayyukan alkhairin da suka yi. Ubangiji Allah, wannan bawa naka ka san bukatocinsu, ya Allah, da su masu kawowa da waɗanda ya sun ka bamu, ya Allah Ubangiji, ka biya masu bukatocinsu na alkhairi. Ubangiji Allah, ka kaddace su da komawa gidansu lafiya. Ya Allah, ka ba su halal su kawo muna. Idan haramun za ta shigo, ya Allah, ka tunkuɗe muna ita. Allahumma asbahana bi fadaril Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dinina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman ma kana minal mushrikin. Nas'aluka al-huda wat-tuqa wal asrafa wal ghina. Allahumma ya muqallibal qulubana sabbit qulubana ala dinika bil iman. A'udhu billahi min jahadil bala'id dunya wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shimadati al-a'da'i. Ya ilahana wa ilaha kulli wahid. Anta Allahu samad. Anta Allahu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina wal maghfirah.
اللهم ظلمنا أنفسنا وتغفر لنا وترحمنا ونكونن من الخاسرين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا الميعاد. فسبحانك اللهم وبحمدك. يا هو يا من لا إله إلا هو، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Wannan ba muna tawassuli da wannan addu'a da muka yi da wannan zama da muka yi cikin wannan rana mai albarka, ranar Laraba 10 ga watan Ramalana. Ubangiji Allah, bukatunsa Allah ka biya masa. Wannan matsayi da yake nema, Ubangiji Allah ka taimaka masa. Allah, duk inda bai iya kaiwa, Allah ka kai shi. Allah ka kafar dugadugan shi. Allah ka ɗaukaka shi, ka ɗauka kullum musulmin Allah baki ɗaya. Ubangiji Allah, ka sa wannan buƙata da aka yi da ƙurar shi a zuciyarsa, Allah Ubangiji ka diba ka san alkhairi. Ubangiji Allah, ka sa sanadiyyar shigowar shi wannan al'amari ya kawo mana aminci da zama lafiya don albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Ubangiji Allah, ka taimaki shi ma Rilwanu Anka. Allah ka taimaki Rilwanu Anka, ka taimaki iyalansa, ka ɗaukaka gidansa, ka ƙarfafa masa, ka ba shi ikon jajincewa. Riƙe mu da ya, Ubangiji Allah ka ba mu ma ikon biyayya gare shi dan alfarman Annabi da Alƙur'ani. Ka taimaki kullum musulman Allah ajma'ina baki ɗaya. Musulmai wasu Fati tunda bisa Habila ka gari al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ji kansu, kai musu rahama. Mu kuma idan wa'adin mu ya zo, Allah ka sa mu cika da imani. Yan uwan mu da a can hannu ga yan kidnapping, Allah Ubangiji ka kuɓutar da su. Allah ka da su cikin iyalansu. Allah ka da su cikin iyalansu. Mu kuma Allah ka ƙara mana kariya. Allah ka tsare mu da tsarinka. Allah ko cikin mafarki Allah kada ka haɗa mu da fuskokansu dan albarkacin annabi da alƙur'ani. Wanda kuma suka kuɓuta suka da suna jinya gidaje asibita, Allah ka ba su lafiya. Ka ba kullum musulman Allah baki ɗaya. Bija rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Na ziyarci wannan makaranta taku ƙarƙashin jagorancin uwanmu, ko kuma in ce malamanmu, Malama Suwaiba. A shekaran jiya, ko in ce sati 2 da suka gabata, ta same ni a gida bisa ga irin abubuwan da ta ji ina ta ƙoƙari akan harkokin siyasa waɗanda ake gabatarwa a daidai wannan lokaci. To in ji Allah, ƙungiyarsu ta zo ta same ni, ta iske ni, sun yi magana da ni na cewa suna buƙatar don Allah abubuwan da ake na alhairai, don Allah a rinka sawo ciki, saboda gwargwado suna da ɗalibai da dama waɗanda ke karatu amma babu wata kula da suke samu. Kuma na zo na ziyarce ku, kuma na ga halin da ita wannan makarantar taku take ciki. To da izinin Allahu za ni isar da saƙo zuwa ga mai gidana domin mu ga abin da ita wannan makaranta za a iya yi, a ga hanyoyin da za a bi domin a faɗaɗa ta, insha Allahu. Bayan wannan, mai gidana ya umarce ni ƙarƙashin jagorancin ita wannan ƙungiyar tasu, saboda makarantun nan suna da yawa, ya ba da buhu na shinkafa guda 20 na cewa a bi duk makarantu irin wa'yan nan ne yanga na ƙarƙashin wa'yanda aka hannunsu, saboda akwai list da aka riga aka kai min kusan mace 1,600 ko da 44 ne wanda aka riga aka bani. To sai mun ka yanke shawara na cewa za a bi haka a ƙuƙƙulla abin nan, kowace makaranta a tabbatar da abin nan. Ni na je da kaina, na diba, na gani, na tabbatar da na cewa sako ya riga ya isa. Wanda ya ba da wannan sako a ɗan uwanku kuma mutum da kun ka riga kun ka sani, wanda kuma duniya ta riga ta sani bisa ga zamantakewa tsakani ne da al'umma, yadda yake zaune lahiya da su, wanda kamin ka gan shi to alheri ne zai fara isa ga hannunka kamin ka gan shi. Shine Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ɗan majalisa a halin yanzu mai wakiltar Maru da Bungudu. Shi ya ba da adadin wannan shinkafa na cewa a zo a bi wa'annan makarantu domin a ga kowace makaranta an tabbatar da na cewa saƙon ya isa zuwa gare ku. Kuma insha Allahu ina ba ku tabbacin na cewa abubuwan da a gabanmu muna yin su don Allah ne, ba muna yin su don wata manufa ba ko makamancin wannan ne gaba ba. Yanzu ba lokacin siyasa ba ne ba, bale a cewa ne ya raba abi ne domin siyasa ko wani abu. Shi abin da yake buƙata zuwa gare ku addu'a. Idan kuka yi addu'a, Allah ya biya buƙata can zuwa gaba, already an riga an san da zaman ku. Kuma in Allah da ina ba ku tabbacin na cewa da izinin Allah ba za a samu naƙasu ga wayannan abubuwa da mun ka faro ba yanzu. Da wannan nake roƙon ita wannan makaranta mai albarka ta taimaka ma Zannan Bungudu da addu'a akan manuhohi ne na alheri da mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara. Don duk abin da Zanna ya zama a duniya a halin da ake ciki yanzu, to jagora shi asilat abin da Zanna yake ciki. Wannan abin mun kawo muku shine don Allah, ba don siyasa ba, ba don wata manufa ba. A'a, mun kawo shi ne domin ku taimaka muna da addu'a mu samu falalar wannan watan azumi mai albarka, saboda bakunan ku tsalkakki ne, kuma Allah yana amsa addu'a ku. In kun diba yawancin ku duk matan aure ne. To shi yasa muka biyo makarantu ɗaya bayan ɗaya muna isar da wannan sako, domin kuma mu ɗauki abin da Allah ya riga ya hore a ɗauka a baku. Da wannan muna godiya.
Bisa ga irin yadda kun ka tsaya tun ɗazu kuna ta jiran mu, saboda akwai makarantu da dama waɗanda mun ka biyo muna ta waɗannan abubuwa. To amma yanzu an ji cewa Allah yau ga mun iso kuma mun kawo inda kuke, kuma kun yi hankuri kun tsaya kuna jiran mu. Kuma insha Allah yanzu nan malama za ta fara da izinin Allah, duk wanda a wurin ga zai samu abin da annan za a bashi sako ya isa ga hannunsa. Ina godiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi biya buƙata, kuma Allah ka samu gama lafiya. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai kamar ta yau. Gashi Allah ya kaddara da Honorable ya ziyarci wannan makaranta tamu domin ya kawo gudunmuwa ga wanga shugaba wanda ake ce ma Zannan Bungudu. So da yawa daga cikin mu wasu sun san shi, amma sani ba na ra'ayil aini ba, amma alkhairai ne sun san shi, don ko bai maka ba to kaga wanda yawa. To yau gashi abun nan har ya gangaro ta hanyar makarantar mu ya zo, kuma kamar yadda shi Honorable ya yi bayanin cewa ba siyasa ba ce. Gaskiya mutum mai taimakon addini, shi ko da yaushe in bai yi taimakon nan ba bai jin daɗi, sai in ya yi taimakon nan hankalin shi zai kwanta. To me ya kamata su ga mutane waɗanda aka ba taimakon nan? Ashe addu'a. Kun ga addu'a ita ce mahul ibada. Sannan duk jarabawar da ka samu ka riƙe addu'a kuma kai ta roƙon Allah. So da yawa abu zai zo ma ba shi kaka so ba, amma ƙarshe sai kuma abin nan ya zama alkhairi gare ka. Mun samu jarabawa sosai ta ɓangaren shugabanci, kuma insha Allahu Allah zai mana mahita, tunda Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. To kun ga mun ɗauki wannan abubuwa da sun ka gabata duk jarabawa ce, amma insha Allahu daɗi na tahi. Don haka kamar yadda Honorable ya ce, addu'an nan to ita ce makami, kuma ita ce mafi soyuwa zuwa gare shi, gare mu baki ɗai. Don haka mu dage da addu'a, alkhairun shi su zarce ma hakan ga, su zarce haka. Ubangijin rahama Allah shi taimake shi, Allah shi taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunan makaranta Madrasatu Ta'alimin Nisa'i Dini wa Tarbiya, haka sunan makaranta.
Tullah. Bisa ga jawabin da malama ta yi, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya ga mai gida, Allah ya cika mai manuhohi na alkhairi. Kuma muna neman, muna ba da saƙo ga mai gida na in Allah ya hore a taimaka muna da makaranta, saboda wannan makaranta da muke ciki abun ga ta abun ga ce, ta aro ce. To muna neman taimako ga mai gida bisa ga taimakon da ya saba na addinin Musulunci, da ya taimaka muna da makaranta ta famunan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya cika mishi manuhohi na alkhairi, Allah ya biya mishi bukatoci ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.